Ta. Sannan ya nuna mini hanyar rabauta. Ya Allah, gani ƙamƙam na riƙe ta, na riƙe ta.
Ya Imam Mahadi.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutu. To kuma insha Allahu, kamar yadda dai muka sani, wannan shiri na Almahdiyul Muntazar zai ci gaba da zawa a daidai wannan lokaci a cikin kowane sati ranar Asabar. Insha Allah, akar makallahu, kamar yadda kuke mana karatu dangance da fa'idodin da yasa muke karatu akan Imamul Mahdi. Insha Allahu, bismillah kumala.
To, Malam Mustapha, fa'ida ta farko da za mu iya samu shine gane hujjar Allah. Idan ya tabbata Mahadi, kamar yadda a Shekul Akbar ya faɗi, shine hujjar Allah, kaga shikenan al'amari yana da sauƙi a gurin waɗanda suka yarda shi ne. Kawai yanzu abin da ya hau kansu shine su gano za su iya karɓa kai tsaye daga gare shi ko kuma ba za su iya ba, amma ga wanda ya bar musu su karɓa. Wannan kaga su sun warware matsala. Amma in muka ɗauki ra'ayin Salafiya, Wahabiyya, Izala, bainal qausaini, cewa la, ba mahadin, akwai buƙatar yanzu al'umman musulmi su tashi su nema ma kansu wane ne hujjar Allah a bayan ƙasa. Fa'ida ta biyu, Malam Mustapha, shine cewa al'amarin kawai ba wai ya tsaya da cewa mutum ya gano ko kar ya gano ba. Bal dalilai suna nuna cewa duk mutumin da bai gano wannan hujjar ba, ya yi riko da wannan hujjar ko ya yi riko da wakilin shi ba, to ya yi mutuwa ta jahiliya.
Na'am, to wannan magana kuma tana da haɗari sosai.
Wannan a taimaka a haska mana wannan hadisi din. Hadisi mai namba 16,922. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan da bulan rubutu. Man mata bi ghairi imamin mata mitata jahiliya. Sheikh Shu'aib al-Arnaud, hadithun sahihun li ghairihi. Wa hadha isnadun hasan min ajli Asim. Wa baqiyatu rijalihi thiqatun rijalu shaykhaini. Ghayra anna Aba Bakar wa huwa ibnu Ayyash, na faɗi sunan daidai, inna ma rawa lahu Muslim fil muqaddima wa huwa saduqun hasanul hadith. Sheikh Shu'aib al-Arnaud, ko kuma mu ce al-Imam Ahmad, ya nakalta a cikin al-Musnad ɗin shi cewa al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk mutumin da ya mutu baya da imami, to yayi mutuwar jahiliya. Sheikh Shu'aib al-Arnaud yake cewa wannan hadisi ne ingantacce ligairihi. Amma isnadin wannan hadisin hasan ne. Amma me yasa ya zama sahihun lighairihi? Wannan saboda wasu ƙara'in. Amma in muka kalli isnadi din, za mu ce hasan ne isnadin. Yake cewa wannan kuma saboda shi Asim ne ya zama hadisin ya zama ya zama hasan.
sahihul lighairi,
Ya ce baƙiya, sauran mutane mazajen da suka zo duka siƙoƙi ne, kuma mazaje ne da Bukhari da Muslim suke nakalto hadisi daga gare su. In ban da shi Abubakar, in ban da shi Abubakar wanda yake shine Ibn Ayyash, shi kuma Muslim ya ruwaice shi a hadisin, ya ruwaice hadisi a gurin shi ne a muqaddima. Yace amma shi ma saduqun ne kuma hasanul hadis ne. Wannan a dunkule, ba bahasin isnadi nake so mu yi ba. Almuhimmu, wannan hadisi din amma an ga Sheikh Shu'aib al-Arnaud, wanda yake malamin Salafiya Wahabiyya ne, hadisi ne da za a iya dogaro Amma kamar yadda a mahangar al-Imam Ahmad hadisi ne da za a iya dogaro da shi.
da shi.
A haska mana sunan littafin da ya zo, Musnadul Imam Ahmad, Ibn Hanbal, marubucin littafin Ahmad ibn Hanbal Abu Abdullah Ash-Shaibani, littafin da muka yi amfani da shi bugun Mu'assasar Qurtuba ne Al-Qahira, yana da mujalladi 6 ne, tare da hadisan da suke a ciki akwai hukunce-hukuncen Sheikh Shu'aib Arnaud wanda yake bayyana ingancin hadisin ko rashin ingancin shi, juz'i na 4 shafi na 96.
Na'am.
Malam Mustapha, wala Allah alal ƙa'ida, duk lokacin da aka kawo wannan hadisi ɗin zaka tarar malaman salafiya, wahabiyya, izala bainal qausaini sukan yi hujumi da diran mikiya akan Shi'a.
Na'am.
Su ce Shi'a sun fassara wannan hadisin da ma'anar imamu.
Na'am.
Alhali imamu a nan ba yana nufin shugaban da ya hau kujerar mulki.
Na'am.
Kuma kowane iri ne.
Na'am.
Salihi ne ko fajiri.
Na'am, ba dole ba ne sai ya zamanto hujjar Allah ne.
Lala, ba dole sai ya zama. In muka yi amfani da kalmomin Ashekul Akbar, ba dole ba ne ya zama ya san ilmomi ta hanyar tanzili ba.
Na'am. Na'am.
Da ƙiyasi, amma ƙiyasi baya aiki da shi, yakan aje shi. Wato ba mutum ne, ba wai imami manzan Allah yake nufi ba wanda hukuncin shi hukuncin manzan Allah ba ne.
Na'am.
Suka ce kalla, wannan hadisin yana nufin kowane irin shugaba. Kalmar imam yana nufin shugaba.
Na'am.
Saboda haka shugaban fajiri ne ko mutumin kirki ne, shugaba yake nufi.
Na'am.
Sai mu ce tashin farko kuma sukan yi ƙoƙari su ce muna ai wasu daga cikin salafus salihu haka suka fahimci hadisi. Mu ce la mushkila, salafus salihu sun fahimta tare da dukan girmamawa.
Na'am.
Wannan fahimtar salafus salihu ne.
Na'am.
Wala Allah yanzu masu kallon mu su yi haƙuri, za su iya ganin ta babbar magana. Allah ba wata aya alƙur'ani, ba wani hadisi ingantacce da ya ce muna lazimi ne mu bi fahimtar salafus salihu.
Na'am.
Babu.
Babu.
Duk waɗannan ayoyin da ake kawowa da hadisai, sahabbai suna da falala, khairul quruni, wa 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 wa, dukansu ba sa nuna cewa wai manzan Allah yana nufin wai lazimi ne mu bi fahimtar salafus salihu.
Na'am.
Abin da suke nunawa shine salafus salihu suna da matsayi. Muƙaddara Allah ya yarda da sahabbai, wannan yana nuna Allah ya yarda da su. Amma wannan baya nuna fahimtar su da ra'ayinsu gabaki ɗaya lazimi ne mu bi ta kuma lauhul mahafuzu ce ko aya alƙur'ani.
Na'am.
Ƙarshen abin da yake nunawa, ku sani in suka yi fahimta ba da son rai suka yi ba, suna da uzuri. Amma yanzu mu lazimi ne mu bi fahimtar su ko ba lazimi ba ne?
Ba lazimi.
Ba wata aya, ba wani hadisi. Wannan kuma ba cika baki nake ba, babu. Wannan yasa duka malamai suke cewa salafu salihu ba masumai ba ne. In ka ce muna lazimi ne mu bi ra'ayinsu da fahimtar su, wannan yana nufin cewa kana so ka ce muna dukansu ma'asumai ne.
Ma'asumai ne.
Ba wani malami da yake cewa to salafu salihu ma'asumai ne.
Ne, na'am.
Saboda haka salafu salihu ko sun fahimta, wannan baya nufin mu mu yi ta'atilin hankalinmu, mu kashe hankalinmu mu bi salafu salihu. Wannan wani lokaci na faɗin wata magana, na faɗe ta a wancan shirin, wallahi abin kunya ne a ce mu salafu salihun da bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, yanzu a ce ma profesa da dakta wai ya aje karatun shi da rubutun shi ya bi fahimtar mutumin da bai iya karatu da rubutu ba.
Cin
Ɗan uwa, ku yi haƙuri, wallahi wannan muna kashe hankalinmu ne.
Sosai.
Kashe hankali ne. Ba mu da aya, ba mu da hadisi da ya ce lazimi ne ka bi fahimtar salafin salihu.
Na'am.
Ba mu da shi. Da gaske mutanen kirki ne. Ƙarshen abin da muke da shi, ku sani in sun yi abu ba san rai suka yi ba.
Na'am.
Mu ba san mu ba shine san rai suka yi ko ba san rai.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan muna kaddarawa idan da gaske ne salafu salihu din yanda Salafiyya suke faɗi wai sun fassara shi a haka.
Sun fahimci hakan.
Ko da sun fassara a haka, su sani mu ba hujja ba ne akan mu. Fahimtar su ce, fahimtar su abin girmamawa ce, amma ba aya ba hadisin da ya ce lazimi ne ku bi fahimtar su.
Na'am.
Saboda haka muna da yanci da walwala mu yi bincike akan me ma'anar shi. Me yasa na kawo? Saboda so da yawa ake hana mutane Su fahimci addini. Kana magana za a ce ma ai magabata ba su yi ba. Wai magabata ba su fahimta ba ne?
Na'am.
Waye ce dole da abin da za mu yi sai abin da magabata suka yi? Muhimmi shine akwai dalili a Alkur'ani da sunna ko babu. Magabata sun yi ko ba su yi ba, mu muhim. Me yasa ba su yi ba, sun yi ko ba su yi ba, mu bai shafe mu ba.
Tunda dai Na'am.
Allah bai ce ku bi magabata da wannan ma'anar da nake faɗi ba, aikin su da fahimtar su hujja ba ne. Wannan magana wala Allah mutane za su ga tana da zai, amma waƙi'iya ce, haƙiƙa ce yan uwa, haƙiƙa ce.
Kuma ita ce magana mata hankali.
Haƙiƙa ce.
Na'am.
Malam Mustapha, bari mu zo mu ɗaura wannan hadisi ɗin a Alƙur'ani.
Na'am.
La aƙalla Alƙur'ani ba magana wani wane da wane da wane. La, yanzu mu zo mu tambayi Alƙur'ani. A mahanga Alƙur'ani shugaba nawa muke da shi?
Na'am.
Menene alaƙar da take tsakanin mabiyi da shugaba? Idan muka yi wannan bahasi ɗin zai taimaka mana gurin gano wane imami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗi.
Na'am.
Kaga yanzu mu muna so mu ɗaura ne hadisin, mu ɗaura shi akan Alƙur'ani wanda yake ɓata bata zuwa gaban shi, ɓata bata zuwa bayan shi.
Na'am.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu garantin cewa duk abin da yake ɗauke daidai ne. Idan ya tabbata a Alƙur'anance,
Na'am.
ba zai yi ya zama manzan Allah yana nufin kowane shugaba ba, zai zama koda wani daga cikin salafus salihu ya fahimci cewa yana nufin kowane shugaba, za mu ce wannan salafus salihu tare da girmamawa fahimtar shi ne a nan, ijtihadin shi ya yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada ɗaya.
Wani ne, Ra'ayin shi. Na'am.
Kuma wannan ba mu muka kirkire biɗa ba.
Na'am.
Abubuwa suna da yawa da salafus salihu suka yi magana, malamai suka ce nan sun yi kuskure, ijtihadin su ne. Suna da yawa, Malam Mustapha. Amma bari mu zo Alƙur'ani, mu tambayi Alƙur'ani ya gaya mana imamai nawa muke da su, kashe-kashen imamai a mahangar Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan kaga ba magana ta bace, ba maganar wani ba ne, maganar Allah subhanahu
Na'am. Kuma abu ne- wa ta'ala, abu ne wanda yake kowa ya yarda da Alkur'ani ba kuskure a ciki.
A taimaka a haska muna waɗannan ayoyi ɗin. Yake cewa fa'akhadnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi fanzur kaifa kana aqibatu zalimin.
Na'am. Zalimin. Na'am.
Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati La yunsarun.
Na'am. La yunsaru.
Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawmal qiyamati hum min al-maqbuhin.
Na'am. min al-maqbuhin. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyin masu albarka a cikin Suratul Qasas yake cewa
Na'am.
akwai a'imma, sai ya zama cewa mun riƙi Fir'auna da sojojin shi, ya zama a dunkule ba mu yi musu kyakkyawan ƙarshe ba. Mun ga yadda ƙarshen azzalumai ya kasance. Wannan ba shine hadafi na ba, da ya zama ba ina so in yi tafsiri lafazi lafazi. Muhallin shahid ya ce waja'alnahum a'immatan.
Na'am.
Mu riƙe wannan kalma. Wace kalma ya yi amfani? Waja'alnahum, sai muka sanya su a'immatan, shugabanni.
A'imma.
Waɗanne irin shugabanni? Ya ce ya da'una ilan nari.
Na'am.
Shugabanni ne amma masu kira zuwa ga wutar jahannama.
Na'am.
Wa yawmal qiyamati
Na'am. La yunsarun. Na'am.
Gobe kiyama ba su da mai taimako.
Na'am.
Saboda haka a Alƙur'anance muna da kashi na farko na a'imma waɗanda Allah ya ce wa ja'alnahum, muka sanya su shugabanni.
Na'am.
Amma me ya sifar su?
Yad'una ila an-nar.
Kira suke zuwa ga wutar jahannam.
Na'am.
Wannan bainal qausaini, Malam Mustafa.
Na'am.
Yanzu in muka zo muka yi magana fi'atul bagiya, sai a rinka ai bagi yana da ma'ana kaza, yana da ma'ana kaza, yana da ma'ana kaza, wa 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 ila duk ku ƙyale bagi yana da shi. Amma mi manzon Allah ya ce? Ammar yana kiran su zuwa ga aljanna, suna kiran shi zuwa ga menene?
Zuwa ga wuta.
Su a immatan menene?
Yad'una
Waja'alnahum a'immatan yad'una menene?
Ila Ila nar.
Ila nar, maulana. Eh, magana muna mai kira zuwa ga wutar jahannama, ina magana bashi uzuri ne?
Dan Allah dan Annabi, wannan wani irin mandiki ne, wace irin falsafa ce, wace irin fahimta ce? Manzon Allah ya ce ma mutum yana kira zuwa ga jahannama, wai ka rinka cewa in muka kalli kaza, eh bagi a luga, eh malam wani ya ce maulana summa ma za ya da'una ilan nari, shi kuma a luga me ma'ana shi ne?
Na'am.
Wallahi Allah karim, sai ka rasa ya suke yin hukuncin mun muhim maulana wannan bainal qausai ne kamar yadda na faɗi. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, alqur'ani ya nuna muna akwai wasu shugabanni, sifar su shine suna kira zuwa ga
yad'una ila nar. Na'am.
Wannan shugabanni na farko.
Na'am.
A taimaka a haska mana waɗannan ayoyin a cikin Suratul Anbiya. Yake cewa wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan.
Na'am.
Wa kullan ja'alna Salihin.
salihin.
Allah me yake cewa? Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'lal khairat wa iqamas salat wa ita az-zakat wa kanu lana abidin.
Na'am.
Muhallin shahid, kaga wacan kalmar da Allah ya amfani da ita, waja'alnahum
a'immatan.
A nan ma ita Allah ya yi amfani da kalmar ja'alna da kuma a'immatan, amma me bambancin su?
A'immatan,
Yace yahduna bi amrina.
Na'am.
Wannan su shiryarwa suke yi da al'amarinmu. Wa auhaina ilaihim, muka yi musu wahayi zuwa gare su, fi'ilal khairat, kaga su kyakkyawan aiki suke yi. Da menene? Tsayar da sallah, da menene? Ba da zakka. Sannan su ba wai masu faɗi ba ne ba sa aiki ba, ba irin mafi yawan malaman wannan zamanin ba ne da faɗi ake yi ba aiki.
ba
Ya ce la, wa kanu lana abidin, su suna aiki da abin da suke faɗi.
Na'am.
Wannan abin da ya zo a cikin Suratul Anbiya.
Anbiya. Na'am.
Idan muka koma Sajada, za a taimaka a haska mana wannan ayoyi din. Ya ce wala qad ataina Musa likitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi wa ja'alnahu hudan libani Isra'il wa ja'alna minhum a'immatan.
libani
Me Allah ya ce? Wa ja'alna.
Na'am.
Sannan ya ce a'immatan yahduna bi amrina lamma Sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun.
sabaru. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waja'alna, muka sanya, minhum, wasu daga cikin su, a'immatan. Me suke yi? Suna shiryawa bi amrina.
Na'am.
Amma me yasa muka sanya su? Lamma sabaru, a lokacin da suka yi haƙuri, suka daure akan ɗa'ar Allah, muka jarabe su da manya-manyan musibu, suka dage suka ci jarabawa, sannan muka ce ku zama a imma, kuna kira. Idan muka kalli waɗannan ayoyin, za mu ga Alƙur'ani ya nuna muna akwai a'imma guda biyu.
Na'am.
Akwai masu kira zuwa ga wutar jahannama, akwai kuma masu shiryarwa da umarnin Allah.
Na'am.
Lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda baya da imami, kaga a kowane zamani ya yi mutuwar jahiliya, yana nufin duka waɗannan, har da mai kira zuwa ga wutar jahannama.
Na'am. Dole yana da buƙatan ya zamanto shi imamin da ake magana.
Ya kamata mu girmama hankalinmu.
Na'am.
Manzan Allah ne zai ce ka bi wanda yake kira zuwa ga wutar jahannama, in ba ka bi shi ba kuma mutum ya yi mutuwar jahiliya, wace fa'ida za ka samu abin shi? Alhali ya da'una menene?
Ilan nari.
Ilan nari.
Na'am.
Malam Mustapha, bari mu zuwa Allah wani ya ce judi wannan istinbatat ɗinka ne, bai zama lalle malamai ya zama sun kasa su irin wannan kashin ba. La mushkila, zo mu tambayi masana a duruje a dunkule, ba ina so mu yi tafsiri ba ne. A taimaka a haska mana wannan ibara ɗin. Gashi nan rubutu bulan rubutu yake cewa fanzur idza kunta imaman ayya imamin takun. Za a taimaka a haska mana ibarar shi. Yake cewa farubama najatil umma bil imamil wahid
Na'am.
wa rubbama halakat bil imamil wahid.
Na'am.
Wa innama huma imaman, imamu huda.
Na'am.
قال الله عز وجل وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا، يعني على الدنيا.
صبروا.
Wa inna ma saru a'immatan hina sabaru anid dunya. Wala yakunu imamu huda hujjatan li ahli al-batil. Fa innahu qala yahduna bi amrina. La bi amri anfusihim wala bi umurin nas. فقال وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. فهذا إمام هدى. فهو ومن أجابه شريكان. وإمام آخر قال الله تعالى وجعلناهم أئمة إلى النار.
يدعون
ولا تجد أحدا يدعو إلى النار ولكن الدعاة إلى معصية الله. فهذان إمامان هما مثل من الذين خلوا من قبلكم وموعظة
للمتقين.
Wannan malamin yake cewa a lokacin da ka zama imami, ka zama shugaba, ka kalla kai wani irin shugaba ne, saboda al'umma za ta iya tsira sakamakon shugaba ɗaya, kuma za ta iya halaka da shugaba ɗaya. Ya ce abin sani kawai shugabanni guda biyu ne. Akwai shugaba na shirya, Allah ya ba mu labarin shi, waje Allahum a immatan yahduna bi amrina. Lamma Sabaru.
sabaru.
Ya ce a lokacin da suka suna kira da al'amarin Allah kuma sun yi haƙuri a kan duniya. Ya ce me yasa suka zama a imma? Allah ya ce ya ba su imamanci ne saboda sun yi haƙuri da ɗa'a da bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan imamin na shiriya bayan da za a iya zama shine imamin mutane batattu. Me yasa? Ya ce fa innahu qala, saboda Allah ya ce yahduna bi
amrina. Na'am.
Da umarninmu da al'amarinmu suke shiryawa. Ba da kawo kansu suka kirkiro wani abu da ba addini ba, ba ra'ayoyin mutane suke bi ba waɗannan shugabannin. Lami Allah ya faɗi ne muhimmi a gurinsu. Allah yana cewa muka yi musu wahayin fi'ilal khairat wa iqamat salat wa ita'iz zakat wa kanu lana abidin. Su masu faɗi ne da aiki. Yace fa hadha imamu huda, wannan shine shugaban
shirya. Na'am.
Yace fa huwa, saboda haka da shi da wanda ya riko da shi sharika ne a gurin Allah. Allah subhanahu wataala gobe kiyama Allah zai tada su tare.
Na'am.
Ya ce wa imamun akharu, imami na biyu shi kuma shine wanda Allah yake cewa waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar.
Na'am.
Ya ce su ne masu kira zuwa ga wuta. Ya ce a zahiri yake cewa ba zuwa za su yi suna ce muku zo zuwa wutar jahannama, zo zuwa wutar jahannama, lala.
Na'am.
Ya ce ba za ka tarar da wani musulmi yana ce ma zo zuwa ga wutar jahannama ba, lala. Suna kiran ku ne amma zuwa ga menene? Zuwa ga saɓon Allah. Suna cewa ku tashi akan koyarwar Allah ne.
Na'am.
Fi'atul bagiya me suka yi?
Sun tayar da al'umma daga karantarwar.
Ga karantarwar, ga hujjar Allah, ga khalifan manzon Allah a bayan ƙasa, suka ce la la la. Yake cewa waɗannan su ne imamai guda biyu.
Na'am.
Wani malami ne yake faɗin wannan ibara ɗin? Za a taimaka a haska mana sunan littafin Hilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya, marubucin littafin Abu Na'ib Ahmad ibn Abdullah al-Isfahani. Bugun na littafin da muka yi amfani da shi bugun Darul Kitab al-Arabi ne, Beirut, bugu na 4, shekara ta 1405. Littafin da muka yi amfani da shi yana da juzi'i 10 ne. Juzi'i na 10 muka nakalto wannan magana, shafi na 71.
Na'am.
Malam Mustapha, tashin farko za mu iya cewa Alƙur'ani ya nuna muna akwai limamai guda biyu.
Na'am.
Menene muka kalli waɗannan ayoyin, za mu ga kowannensu Allah ya ce ja'alna.
Na'am.
Mu muka sanya su.
Na'am.
Wato Allah yana so ya ce shugabancin da suke yi Ba wai wani abu ne da ya fita daga izinina ba.
Na'am.
Lala, ina sane na bar su suka yi shugabancin.
Na'am.
Ba wani abu ne da suna yi ko na so ko ban so ba za su yi ba, lala. Ni na bar su su yi shugabanci, amma ba ni na cilasta musu su yi abin da suke yi ba. Amma shugabancin da suke yi,
Na'am. Na'am, su wato sun bi hanyar ne, sun zaɓi hanyar ne.
sun zaɓi hanyar ne, ni kuma na bar su suka kai.
Sai Allah ta'ala ya ba su. Na'am.
Wannan na farko. Dukansu kuma, da na masu kira zuwa ga bi amrina da kuma masu kira zuwa ga
Na'am. Na'am. Zuwa ga wutan. Na'am.
Na biyu, dukansu Allah ya kira su da shugabanni.
Na'am.
Amma me ya bambanta su? Me suke kira?
Na'am.
Me suke a kai? Waɗannan suna a tafarkin Allah ne, suna kira zuwa ga Allah, waɗannan suna kira zuwa ga jahannama.
Na'am.
Alƙur'ani sai ya ce mana duk wanda ka bi gobe ƙiyama hukuncin shi za a yi maka.
Za a tayar da mutum tare da shi. Zai tashi. Na'am.
Wannan a ina ya zo? A taimaka a haska mana wannan aya ɗin. Yake cewa yawma nada'u kulla unasin bi imamihim.
Na'am.
Faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila.
Wala yuzlamu. Na'am.
Allah yake cewa rana ce da za mu kira kowace al'umma da imaminta. Kaga idan imamin da mutum yake da shi shine wanda yake kira zuwa ga jahannama,
Na'am.
a ina yayi?
In ya tashi ya yi tsaye, shi ma zai tashi cikin layi ne.
Layin shi zai tashi. Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ina?
Na'am. Na'am, ya ce ai wutan.
Saboda dama zuwa gare ta suke kira.
Na'am.
Waɗanda yake ya haduna bi amrina ne, su kuma a ina suka yi, Malam Mustapha?
Na'am. Na'am.
Wannan kaga Alƙur'ani yana nuna mana cewa ku sani shugabanni fa kala biyu ne.
Na'am.
Sannan alaƙar ka da shugaba ba alaƙa ba ce kawai da a rayuwar duniya ta ƙare ba.
Ta taƙaita. Na'am.
Wannan alaƙar ka da shi a duniya ita take hukunta makomar mutum. Sai manzon Allah ya zo ya ce duk mutumin da baya da imami ya yi mutuwar jahiliya. Wane imami yake nufi? Sai aka zo aka ce muna wai kowane da mai wanda da yake da una ilan nari da wanda yake haduna bi amrina. Ha ba malam.
A ya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun.
Wallahi Maulana, ya manzan Allah da kanshi dama mutuwar jahiliya duk wanda ya bi imamin da yake, Maulana, gara ma kar mutum ya bi shi.
Gaskiya.
Wallahi gara kar ya bi shi ya tafi gobe kiyama a ce ya kai, ya ce Allah wallahi ni dai ban bi Imamu huda ba, amma dai kuma ban bi Imam, ban bi masu kira zuwa ga wutar jahannama, ni kai na bi.
Ni wala Allah rahamar Allah ma ta same shi a iya yafe mishi.
Wallahi Maulana, gara ma in zai shiga wuta ya shiga da lasisi, amma malam ya da'una ila nari, wai a ce manzon Allah ya ce in baka bi shi ba za ka yi mutuwar jahiliya.
Na'am. Manzo Allah ya ce a bi su.
Wannan sai dai manzon Allah salafiyya, amma dai ba al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Manzon Allah wane shugaba yake cewa ne?
Yana cewa a bi waɗannan ne bi amrina.
Ya haduna bi amrina yake nufi. Manzon Allah yana so ya ce mana ne idan baka bi imamin da yake ya haduna bi amrina ba, zai zama rayuwar mutum yayin mutuwa ce ta jahiliya.
Na'am.
Za mu zo mu faɗi me ma'anar mutuwa ta jahiliya, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Amma a dunkule, Malam Mustapha, mutuwa ba fa mutuwa take zuwa ta sami mutum ba.
Na'am.
Bari ya sabuwar da'awa, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Mutum shi yake zuwa ya samu mutuwa. Mutuwa ba ita take zuwa ta ɗauki. Me Allah yake cewa? Kullum nafsin menene?
Za'iqatul maut.
Wa yake ɗanɗana mutuwa ɗin?
Na'am, an-nafs.
Nafsu take ɗanɗanawa, ba mutuwa take ɗanɗana nafsu ba, Malam Mustapha.
Na'am, ba mutuwa take. To insha Allah.
Saboda haka nafsu, mutuwa ɗin kamar za mu iya cewa abin sha ne.
Na'am.
Mutumin da ya zama a duniya ya samar da kyakkyawan abin sha, zai zama mutuwar shi ta zo da menene?
Na'am. Za ta zo da sauƙi. Na'am.
Kaga ruwan da za'iƙa ɗin da ruwan abin shan da yake ɗanɗanawa mai daɗi ne, ɗabi'atan dole mutuwar shi ta zo da sauƙi, Malam Mustapha.
Dole na dole haka ne.
Amma wanda ya zama abin shan shi ya haɗa nan ya kwananta, Maulana ya riƙe ya da'una ilan nar, ɗabi'atan dole mutuwar shi ya zama menene?
Dole ko ya zamanto ya tajarra'uhu ne.
Za'iƙa ɗinta yake yi.
Na'am.
Wannan meye dalili na zan insha Allah subhanahu wa ta'ala da gaske ba wai da'awa nake yi ba dalili ba.
Na'am.
Ba mutuwa take samun mutum ba, nafsu ita take zuwa ta tarar da mutuwa.
Na'am, shi mutuwa. To insha Allah malam.
Wannan insha Allah zama mai zuwa, Malam Mustapha, an bi ni bashi.
To insha Allah. Na'am.
Saboda haka To Malam Mustapha, za mu iya insha Allah zama mai zuwa sai mu ɗauki natija insha Allah.
ana ta abin nan. To insha Allah, akramakallah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, masu kallon mu, kun da ji yadda karatun mu ya kasance tare da babban malamin mu. Fata Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka jiya. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai a jira mu.
Waƙar Mahadi ce zan hujjatiya, kafin nazarci zan koma.